الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan tasha mai albarka, Al-Misbah TV, wanda muka saba gabatar da ainihin program na inganta ibadarki ta hanyar sanin hukunce-hukuncen jina ne. Da haka a wannan lokaci za mu tattauna da ku akan ma'anar haila da kuma hikimar haila ɗin. Da haka ita haila a cikin shari'a, malamai suka ce wani jini ne wanda yake faruwa ga 'ya mace ta hanyar hukuntuwar ɗabi'a. Allah ya riga ya halitta wannan ɗabi'a ɗin ta jinin al'ada, jinin haila ga 'ya mace. Malamai suka ce ba tare da wani sababi ba. A wasu lokuta kuma sanannu waɗannan jinin al'ada ɗin ko wannan jinin al'ada yake zuwa. Da haka shi dan jini ne na ɗabi'a, jini ne na al'ada, ɗabi'a ce wadda Allah ya halitta ya sanya a jikin 'ya'ya mata ba tare da wani sababi ba. Ba maganar rashin lafiya, ba maganar jin ciwo, ba maganar faɗowa daga wani guri, ba maganar haihuwa. Duk wannan ba su ba ne suke sanya jinin al'ada. A'a, kawai haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ya sanya shi a jikin 'ya'ya mata. Haka kuma wannan jinin na al'ada yakan sassaɓawa gwargwadon halin da 'ya mace ta kasance da kuma inda take rayuwa da kuma yanayin da take rayuwa. Farko, wadda za ta fara yin jinin al'ada ɗin ya danganta da inda take rayuwa. Wadda take rayuwa a guri mai daɗi, take cin abinci mai kyau mai daɗi, kuma take rayuwa a gurin da yake da yanayi daidaitacce, to wannan tana iya fara jinin al'ada ƙasa da shekara 8, a ƙasa da shekara 10, tana shekara 9 ma tana iya fara, ko wani abu yake makamancin haka ko sama da haka. Haka kuma wadda take cikin wani guri wanda yake yanayi na wahala, guri wanda yanayin ba mai daɗi ba, to wata tana kan haura kwana a shekara 12, 13 ma bata fara al'ada ba. To da haka wannan shine bayani akan jinin al'ada. Hikimar da ta sa mata suke yin jinin al'ada ita ce, lokacin da duk jariri ya kasance a cikin mahaifiyarsa, to ba yadda za a yi wannan jaririn ya samu wani abincin da zai ringa ci wanda za a ringa beƙa masa. Ba yadda za a yi kuma ainihin abin da ko halittar da take wajen mahaifa ta beƙa wani abu zuwa ga halittar da take cikin mahaifa. To a wannan lokacin ne Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala sai ya sanya wasu sinadarai a cikin wannan jinin na al'ada wanda jariri yake kalaci da wannan ainihin jinin na al'ada ɗin ta hanyar cibiya lokacin da yake cikin mahaifiyarsa, ba tare da ya tauna ba, ba tare da ya haɗiya ba. A'a, kawai wannan jinin zai ringa zartuwa ne yana shiga cikin jikinsa, amma ta hanyar cibiya, ta yadda zai ringa shiga cikin jijiyoyin jikinsa. Malamai suka ce wannan ita hikima ta haila, wanda daga cikin hikima ɗin, idan mace ta ɗau ciki, to za a ga jinin haila ta ya ɗauke, za ta daina al'ada. Kaso 99 cikin 100 na mata in suka ɗau juna biyu, al'ada su takan tsayawa. Haka kuma yayin da mace ta kasance ta soma shayarwa, to wannan maman shine ta hanyar ainihin jinin al'ada ɗin nan zai kaɗa ya koma a samu ruwan mama, sai jaririn nan ya ringa shan wannan mama ɗin. To wadda ta take shayarwa da wadda ta ɗau juna biyu, jinin al'ada tana tsaya musu, wanda kaso 99 cikin 100 na mata haka ne. Sai ɗan kaɗan za ka samu daga cikin mata masu juna biyu kuma suna haila, da mace mai shayarwa ka same ta tana haila. Da haka wannan shine a taƙaice game da ma'anar haila da kuma hikimar da ta sa mata suke yin haila. Da haka sai a program na gaba za mu haɗu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.